To kana tashi ne, to da yawunmu ga abin da ƙaramar hukumar mu suke so. A ba maganar siyasa, ba maganar jam'iyya, duk a haɗu da iyayen ƙasa da komai a basu ga abin da muke so wakilanmu ku je ku yi. To wannan ƙuduri ne mai kyau, yana da kyau a ce an samu majalisun ƙananan hukumomi sun samu 'yanci na gashin kansu na tafi da al'amuran da yake gabansu kai tsaye. Wannan yana da kyau, yana da matuƙar mahimmanci ga al'umma, zai taimaka wajen samar da tsaro, zai taimaka wajen rage raɗaɗi da fatara da talauci, domin ƙaramar hukuma ita ce gwamnati da take kusa da talaka. Shugaban ƙaramar hukuma shine a shugaban da directly yake tare da al'umma, wanda in kuna da matsala za ku fi sauƙin a isar da matsalar ku gabansa. In buƙata ce ma za ta fi saurin a isar da shi gabansa. Dama an tanadi ƙananan hukumomi ne saboda wannan abubuwan, inda in ka duba tun a tarihi da can da ake kiransu NA, Native Authority, an samar ne saboda irin al'adu da ƙuduri da yanayi na kowane yanki. Kasancewar Najeriya tana da yaruka da ƙabilu da bambancin al'adu, ina ga muna da yare kusan 300. To wannan ƙaramar hukumar da aka samar, an samar da gwamnati ta kusa da al'umma wacce za ta ke iya tafiya a gundarin jadawali na ɗabi'un wannan mutanen da yarensu da addininsu. Tunda za ka tarar ko ina akwai hukuma kenan ta kusa da mutane, wanda in wani abu ne za ta yi shi kai tsaye wanda zai shafi tsarin ɗabi'un wannan mutanen. To haka ya sa aka samar da gwamnatin ƙaramar hukuma. To in ya zamanto akwai gashin kai, duk ƙananun buƙatu da za su zo wanda za a iya magance su kai tsaye, zai zamanto ya taimaka. Kamar yadda Hausawa suke cewa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. Duk wani abu da yake farawa yana faruwa ne daga ƙasa, ko bishiya ce jijiyoyinta suna ƙasa. To duk wani matsala daga ƙasa zai taso. In ya zamanto gwamnatin da take kusa da al'umma kai tsaye tana da yanda za ta iya gudanar da magance irin wannan matsalolin, to su na saman za su gudanar da mulkinsu ba tare da ƙalubale da yawa ba, cikin sauƙi, tun daga kan gwamna zuwa shugaban ƙasa da sauran dai. Su ne dai madafu guda uku da muke da su wanda ake cewa three tiers of government. So wannan abin zai taimaka ƙwarai da gaske. Amma abin takaici a ce kana shugaban ƙaramar hukuma, buƙata ta zo gabanka wacce tafi ƙarfinka, wacce ba za ka iya yi ba, zai zamanto sai ka tafi ko neman sahalewa ko sai ka tafi neman release. Zai zamanto kullum wannan kuma buƙatar ba jira za ta yi ba. Sai ana sosai ma kuwa. Muna shugabannin ƙananan hukumomi, akwai abin da za a zo a gaya ma ba za ka iya yi ba kai tsaye, tunda sai ka rubuta takarda. In ka rubuta sai an ba da approval. Idan approval ɗin bai dawo da release na kuɗi ba, sai kuma ka tafi ƙara neman yanda za a samu wannan release ɗin na yanda kuɗin zai zo a aiwatar da wannan al'amari. Ba za
Fuskantar irin wannan matsalar da ka ranka ya so?
Da yawa na fuskanta, tunda yanzu akwai abubuwan da yawa ni na bar shugaban ƙaramar hukuma na tafi babu a approval na wanda zai iya taimakawa a gudanar da abubuwa da yawa, babu kuɗi da zai zo. So wannan ina gaya maka ne according to experience. Lokaci za a tsinci yaro, ƙaramar hukuma za a kira kawo shi, kafin ka kai shi hukumar da take kula da irin yaran da ake tsinta ko gidan yara, yana buƙatar wani lokacin kulawa, a kai shi asibiti, a ba shi madara, ka samu wanda ma za su kula da shi da environment mai kyau, saboda sai an bi wasu ƙa'idoji, an bincika babu mai shi, babu duka dai ka fahimta. So duk irin wannan abubuwan. Sannan kuma za ka zo jami'an tsaro wanda za su tafi su je su zagaya, ko ba su da abin hawa, ko kuma motarsu ta lalace, ko kuma ku kanku a ce ma ba ku da motocin aiki. So wani abu dai da ba zai zo ba wanda ba za ka iya ɗaukan nauyi ba in gwamna baya gari ko permanent sakatare. Sannan ba kai tsaye ma za ka je gun gwamna ba, sai ka tafi ka je ma'aikatar ƙananan hukumomi, sai su ma sun yi memo, sai an tura wa gwamna. Kuma ba naka kaɗai za a tura ba, tunda ƙananan hukumomin da yawa, kamar mu Kano da muke da 44. So wannan a ƙuduri idan aka samu, kuma ya zamanto shugabannin da za a samu, a samu masu tsoron Allah wanda kuma suke cikin al'umma, suka san matsalar al'umman da za su saurara. Ba kawai ya zamanto kana shugaban ƙaramar hukuma ba, ya zamanto kana enjoying ɗin abubuwan da dokar ƙasa ta baka dama kai ka amfana a matsayinka na chairman.
Ba wanda an tanadar da haka ne domin ka samu a cikakken yanayi wanda za ka iya yin aikin al'umma wanda ya kamata. So ya zamanto ba kawai kai ne za ka mori al'umma ba, kuma al'umma ba su mori kasancewarka a matsayin shugaba ba. So yana da kyau a ce an samu wannan, kuma an duba tsarika da za su zama kamar kariya da abubuwan da kuɗin da zai zo, ya zamanto akwai shield na wanda zai tare faruwar wasu abubuwa na almubazzaranci ko kuma na rashin yi wa al'umma abin da zai kyautata rayuwarsu. To, kamar yadda ka sani, abun guda biyu ne. Na farko, su kansu ma 'yan majalisun na jihohi wasu ba su da cin gashin kansu. Su ma ba su da autonomy. Idan suna neman abubuwa sai sun je gun gwamnonin an ba su, wanda ya kamata a ce suna da financial autonomy wanda su ma zai ba su gundarin damar da za su yi aiki yadda ya kamata. To, abu biyu ake tafiya: akwai jihohin da suna yin autonomy, amma akwai da yawa wanda babu wannan financial autonomy ɗin na 'yan majalisun da yake. To, kai ma akwai buƙatar ka, kai ma bata tabbata ba, sannan kuma ga wata da za ta ƙara zuwa. Sannan su kuma majalisun tarayya, akan wannan maganar samar da autonomy ɗin da tunda yana cikin constitution na tarayyar Najeriya, in ka duba sashi na 7 shine ya faɗi yanda structure mulki na ƙananan hukumomi za ta tafi. Idan kuma ka duba sashi na 4, fourth schedule, shine ya faɗi yanda a schedule ɗin local government ɗin zai zama. Wannan ya faɗi yanda gangar jikin take, structure. Wannan shi kuma ya faɗi yanda aikin yau da kullum na ƙananan hukumomi zai zama. To, idan ka duba wannan, tunda za a taɓa kundi ne da tsarin mulki, su majalisun tarayya gaba ɗayansu aikin da za su yi kaso 30 ne, kaso 70 yana majalisun jihohi wanda za a kawo sai sun aminta, an samu two-thirds na majalisun jihohi, sannan wannan abin shugaban ƙasa zai saka masa hannu ya zama doka. To, kaga abin ba wai gun gwamna zai je ba, direct gun 'yan majalisa zai je. To, su kuma 'yan majalisun tunda ba su da gashin kansu, ta ya za su je su iya yin abin da inda suke zuwa su ma suke da buƙatunsu in ba a amince da wannan abin ba? Amma yanzu tura ta kai bango, ina ganin ba lalle ne ya kamata, ko in ce ya kamata su gwamnonin ya zamanto su ma su ba da haɗin kai, su da ake tsoro ko ake kyakkyawan zaton cewa in abin ya zo za su doke shi domin an taɓa yi a baya, ya zamanto idan abin yanzu ya zo su karɓe shi, su ba da mamaki, wanda shi ma wannan abin zai zamanto taimako a gare su. Domin idan babu matsala a ƙaramar hukuma, idan a cikin kwanciyar hankali ake a ƙaramar hukuma, to wannan abin zai taimaka wa gwamna shi ma ya rage nauyin da yake kansa. Idan yanzu matsala ta taso ko a gidanka ne, idan matarka ta kau da ko ƙaninka ya kawar ko ɗanka ya kawar, kaga bata zo gunka ba ma, ƙarshenta sai dai a zo a yi maka godiya ko kuma ka ji a labari. Amma yanzu idan ka dubi gwamnonin Najeriya nan duka, duk wanda kai interview da shi, in dai gwamna ne, ka tambaye shi baccin awa nawa yake, yana iya yin baccin awa 3 a tare a lokaci ɗaya? Ka tambaye shi yana iya bawa iyalinsa a time na awa 3 bayan na aiki? Ka tambaye shi, duk wanda yake gwamna a Najeriya, saboda ayyuka sun musu yawa. To, idan ƙananan hukumomi suka samu cikakken gashin kansu, to ina tabbatar maka da cewa su ma za su samu sauƙi na wajen nauyin da yake kansu da yawa. Su kuma shugabannin ƙananan hukumomin, fear ɗin da gwamnoni suke tsoro a kansu na cewa ba za su yi biyayya ba, na cewa za su kawo ƙalubale, su yadda cewa akwai na gaba da su na tsarin mulki. Gwamna shine mai jiha gaba ɗaya, kai kuma wani ɗan gunduma ne da kai, ko in ce wani sashi da yake gunka. Ya zamanto a samu synergy wajen tafi da aiki, ya zamanto gwamnoni suna ba da time da shugabannin ƙananan hukumomi, ana meeting, ana jin matsalolin mutane, ana yin abubuwan, ana magance matsalolin, domin akwai limit. Tsarin mulkin ƙasar gaba ɗaya akwai limit na iya abin da aka yi 3 tiers of government ɗin, akwai iya limit abin da shugaban ƙaramar hukuma zai iya yi. In ya wuce wannan limit ɗin, kowa da jadawalin aikinsa, to gwamna ne zai iya yi.
Kuma ayyukan nan suna tafiya, suna buƙatar tattaunawa a tafiyar da su tare. Haka shi ma gwamna akwai limit ɗin abubuwan da sai ya tafi wajen shugaban ƙasa. To yanda shugaban ƙasa yake zama da gwamnoni ake tattaunawa, ake samun abubuwa da za su yi na aikin al'umma, ya zamanto su ma a jihohi da ƙananan hukumomi da gwamnoni ake samun wannan zaman duk a magance wannan matsalar. Domin yanzu idan aka samu matsala a local government kaza, to in aka tashi gaba ɗaya ƙasa za ta kalla a state kaza ne, duniya za ta kalla a jiha kaza ne. Ba ma a magana ƙaramar hukuma, sai dai in an zo a ce yankin ƙaramar hukuma gu kaza, gwamna ake kallo. So idan Allah ya sa aka samu wannan matsalolin duk suka kau, to ina tabbatar maka cewa wannan fatara da talauci da tsaro da ake samu to zai yi sauƙi ƙwarai da gaske, da abin da yake tasowa daga irin duk ƙananun waɗannan rashin tsaron da ake samu. Za ka tarar local mutane ne wanda ba su wuce a wani a kira shi gidan mai unguwa, a kira shi a zo duk abin da za a yi gun DPO a magance wannan abubuwan da yake matakin ƙaramar hukuma. Shine zai fita sai ya zamanto har na nan garin sun gayyato na nan garin, ko kuma idan an yi abin daga nan garin sai ya zamanto sai an kai shi wani gari, sun samu haɗin gwiwa da na wasu guraren abin yake tabbatuwa. Zan iya tunawa da ko magana da ake na kidnapping, ina majalisa muka yi gyaran doka lokacin da ake ta issue na abduction da kidnapping, sai muka ɗauko dokar. Abin da dokar da take cewa, idan ka yi kidnapping daga arewacin sai ka ɗauke, dokar bata ba da dama a yi wa mutum hukunci ba, sai dai idan na ɗauke mutum daga Kano, in na kai shi Kaduna ma bata ba da dama a yi ma hukunci ba. Idan na kai shi Zamfara, sai na kai shi Naija, na fita daga sashin wannan jihohi guda bakwai da muke da su na zone, shine za a iya hukunta ni a matsayin na yi kidnapping. Amma yanzu daga soran nan zuwa can zan iya ɓoye mutum a ta neman sa. To da fa dokar, saboda kaga ba ma laifin a kusa, to a wannan lokacin in ka duba lokaci ne da muke ƙarƙashin native authority. To abin da al'umma ya kamata su yi na farko, tunda in ya zo already jama'a sun zaɓi wakilansu 'yan majalisun jihohi, su ake buƙatar amincewarsu. To ya zamanto su jama'a su gaya wakilan da suke wakiltarsu, muna sa rai kaza zai zo, mu ga ra'ayinmu, ga abin da muke so. To kaga duk mutumin da ya zamanto al'umma yake wakilta, ba a matsayin kansa yake wakilta ba, to zai je ya yi abin da al'ummarsa suke buƙata. Ya zamanto an yi taro a kowane local government na stakeholders, masu ruwa da tsaki. Masu ruwa da tsaki su ga cewa me advantage ɗin zaman da ake ƙaramar hukuma ba ta da gashin kanta, me kuma disadvantage ɗin wannan. A'a, gaskiya ba shi da amfani rashin gashin kan nan da ake yi, muna goyon bayan ƙudurin nan. To ɗan majalisa, idan ka je majalisa me kake cewa? Ni ne wakilin ƙaramar hukuma kaza. To kana tashi ne, to da yawun mu ga abin da ƙaramar hukumar mu suke so. A ba maganar siyasa, ba maganar jam'iyya, duk a haɗu da iyayen ƙasa da komai a ba su ga abin da muke so wakilanmu ku je ku yi. Su ma gwamnoni a yi taro na jiha na meye, a zauna a fahimtar da su matsalolin kuma da suke fuskanta ake samu, wanda in an bawa ƙaramar hukumar gashin kansa ake tunanin faruwarsu, su ma a fito da matsalar yadda za a magance wannan.